Haƙuri ga 'yan Najeriya kan zaɓen June 12 da tsohon shugaban soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi, ya kawo cece kuce kan yadda ya ambaci sunayen wasu ƙarara cewar suke da alhakin wancan zaɓe. Masana a Najeriya sun ce ba cinya ba kafar baya.
Tun waɗannan mutane na da rai yawancinsu bai rubuta littafin ba, bai kuma faɗi zarge-zargen da yake musu ba, a sai bayan babu ransu da ba za su iya fitowa su a nasu bayanin ba ko ba a ba, saboda ba su tunanin cewa za a yi irin wannan ɗin ba.
A daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta ce tana iya ƙoƙarinta wajen magance batun tsaro, yanzu haka dai ƙungiyar 'yan majalisun da ke kula da tsaro da bayanan sirri ta duniya PISF ta naɗa Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a matsayin daraktan hulɗa da 'yan majalisar Afirka kuma mamba a kwamitin zartarwa.
Ana so a inganta tsaro ma a duniya gaba ɗaya, to Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya san harkar tsaro, shi yasa aka ɗauka aka ba shi wannan mukami, ba don kowa saboda irin alheran da ya rinka kawo a ƙasar nan da ma na jihar Kano.
Duk wani wanda yake son a yi gaskiya da adalci, wannan ƙudurin nasu ne, kuma to yana goyon bayansa.
Jiya ta fi yawa a maganar tsaro. Daidai misali, ba a ce an kawo ƙarshen matsalar ba, amma dai an samu ci gaba matuƙa da gaske wajen raguwar harkokin ta'addanci.
Shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Hashimu Dungurawa ya ce batan basira ne yake sanyawa Abdullahi Abbas ke sukar gwamnatin Abba sakamakon fafa lolan da aka yi masa. A don haka ya gane APC ba za ta sake samun wata dama a nan gaba ba.
Daga wannan karan ma aka sake zaɓen 2027, in ka sake jin sunan Abdullahi a rediyo ba a harkar 'yan zaɓe son ka ba, ka tsine mu albarka. In dai a siyasa mutumin da baka da ƙwaƙwalwa, baka da basira, ƙwaƙwalwarka ta buga, wannan zancen baka iya sa a lokacin zaɓe.
A jihar Kano ba na kallon akwai wani mutum da ba arzikin Murtala Sule Garo yake ci a jam'iyyar APC ba. Wallahi mukaminsa guda ɗaya ya fi dukkanin mukaman da suke a jihar Kano amfani, ya fi su kuma muhimmanci.
Ai jihar Kano da kai ne gwamna da tuni ka da baya, domin a shekara 8 ba abin da ko jihar Kano ka mai jihar Kano baya.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Bayan kwashe fiye da shekaru 30 da soke zaɓen June 12 da gwamnatin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ta yi a lokacin, har yanzu batun na nan tamkar an kashe maciji amma ba a sare kansa ba. Tarihi dai ya nuna a shekarar 1993 ɗan takarar jam'iyyar SDP MKO Abiola ya fafata da ɗan takarar NRC Bashir Tofa a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a waccan shekara. Abokin takarar Abiola shine Baba Gana Kingibe, inda Sylvester Ogo ya zama mataimakin Bashir Tofa. Sai da kuma a cikin littafinsa da ya wallafa, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wanda aka kaddamar a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, ya bayyana cewar yana jihar Katsina domin ta'aziyyar Alhaji Musa 'Yar Aduwa, wato dai mahaifin Janar Shehu 'Yar Aduwa, da kuma tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa 'Yar Aduwa. Mai magana da yawun mataimakinsa ya sanar da rusa zaɓen wanda MKO Abiola ya lashe a ƙarƙashin jam'iyyar SDP. Babangida ya ce daga baya ne ya gano cewar tsohon shugaban ƙasar Janar Abacha ne, wanda a lokacin mulkinsa yake riƙe da mukamin babban hafsan tsaron ƙasa, ya jagoranci masu adawa da wancan zaɓe. Janar Abacha ne dai ya kama Abiola ya kuma tsare shi saboda ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasa. Tsohon shugaban ƙasar wanda ya yi wa al'umman Najeriya jawabi a ranar 24 ga watan Yunin shekarar 1993, inda ya tabbatar da rusa zaɓen, ya bayyana cewar Abacha ya zama wani ginshiki na masu adawa da zaɓen da aka yi, kuma yake da magoya baya da dama a cikin manyan sojojin Najeriya. Babangida ya yi bayani dalla-dalla akan irin matsalolin da suka yi wa shirin zaɓen tarnaki kafin gudanar da zaɓen da kuma bayan an gudanar da shi.
Babangida ya ce bayan gudanar da zaɓen da kuma fara fitar da sakamako a ranar 16 ga wata, sai shugaban hukumar zaɓe Farfesa Humphrey Nwosu ya sanar da dakatar da ba da sakamako ba tare da saninsa ba. Kuma daga nan ne ya gano cewar akwai wasu fitattun mutane da ke adawa da zaɓen, kuma ya dace taka tsantsan a wancan lokaci. Daga ƙarshe Babangida ya ɗauki alhakin rusa zaɓen da kuma duk wasu kurakurai da aka samu a ƙarƙashin gwamnatinsa yayin da ya nemi gafarar 'yan Najeriya. A shekarar 2018 ne dai tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya baiwa marigayi Chief Abiola babban lambar girmamawa ta GCFR. Kuma bayan lambar girmamawar, Buhari ya ce ranar tunawa da demokuraɗiyya a Najeriya ta koma 12 ga watan Yuni na kowace shekara maimakon ranar 29 ga watan Mayu. To kowane darasi za a ɗauka ga wannan littafi na Janar Ibrahim Badamasi Babangida? Na tambayi Dr. Kabiru Sufi, wani masanin siyasa, ga kuma amsar da ya bani.
To gaskiya ne, mutane da yawa sun yaba akan cewa ya rubuta littafin, duk da ana ganin cewa a shekaru sun ja. To amma kuma fitar da littafin ya jawo cece kuce, musamman batun da ya yi na cewa Abiola ne ya ci zaɓen wato June 12 na 1993. To amma kuma ya nuna kamar cewa akwai waɗanda yake sun fi ƙarfinsa ne su suka tilasta masa a batun soke zaɓen da batun rashin karɓarsa, a da batun akwai wanda ma aka ce aje ya yi jawabi ba tare da izinin shugaban ƙasa ba. To amma dai abin da ya ƙara jawo cece kuce ɗin shine batun ganin cewa tun waɗannan mutane na da rai yawancinsu bai rubuta littafin ba, bai kuma faɗi zarge-zargen da yake musu ba, a sai bayan babu ransu da ba za su iya fitowa su a nasu bayanin ba ko ba a ba, saboda ba su tunanin cewa za a yi irin wannan ɗin ba. Kusan wannan dalilin ne ya sa wasu suke ganin cewa ake ƙarfafa gwiwar musamman wanda suka riƙe madafun iko na su wallafa, musamman a wannan mataki na tarayya ko na ƙasa, a su wallafa abin da yake mai mahimmanci ne, domin gudun kada wata ran basa nan kuma a faɗi wani abu wanda yake ba daidai ba ne ko ba haka ba ne ko kuma ba zai wa mahibbarsu ko mutuncinsu daɗi ba. Dukkanin waɗanda aka yi ƙoƙarin wato turawa laifi ɗin, duk da ya ce shi a matsayin shugaba ya ɗau laifi, to amma kuma ya nuna ga waɗanda suka zo suka yi ƙoƙarin hanawa, ga wanda suka yi gaban kansu ma, ga wanda suka yi kaza, suka yi kaza, duk ya nuna kamar ba da saninsa ba, amma dai a matsayin shugaba ya ɗau nauyi. Kuma wannan ya sa ake ganin cewa a littafin ya samu naƙasu ta wannan fuskar.
To amma wani darasi shi wannan littafin nasa zai koyar wa shugabanni, musamman a wannan gaba, tun da da yawa daga cikin abubuwan da ya faɗa wasu suna ganin cewar a daɗin bai faɗa ba? Wani irin darasi zai iya zama ga shugabanni?
Shine na faɗa cewa babban darasi ɗin da ya kamata mutane su sani ko su ɗauka, musamman da suka rage madafun iko, shine a ƙoƙarin rubuta a nasu ɓangaren na dukkanin wani labari, musamman in ka kai wannan matakin da za a ɗauki abin da ya shafi ƙasa baki ɗaya. A irin wannan gaskiya ya faru misali a yaƙin basasa da aka yi na farko na ƙasar nan na watan Janairu na 1966, wanda ɗaya daga cikin wanda suka shirya juyin mulkin, ana ganin majors ne na soja mutum biyar ko kuma mutum shida, majors biyar da kaftin ɗaya. To shi major ɗaya daga cikinsu ya rubuta littafi ya faɗi nashi bayanin abin da ya sa suka shirya kuɗin da suka kashe Sardauna, wanda yake wannan ya sa aka yi masa martani, aka yi masa raddi, wanda har aka yi wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, har kuma daga ƙarshe aka samu bature ma da yake a Najeriya a lokacin da abin ya faru, David Moffett, ya rubuta nashi bayanin a Let the Truth Be Told. To ana ganin idan an rubuta abu akan gaba a wannan lokacin ya fi ba da dama a fito da abubuwa. To amma yanzu tun da dukkanin yawancin waɗanda suke cikin wancan abun ba sa nan, a to kaga babu damar su fito da abubuwa. So daga babban darasin shine a dukkanin wanda suka riƙe madafin iko, musamman a wannan lokacin, ya kamata ko da ba su rubuta littafin ba, in sun yi documenting sun ajiye ko kuma sun shaida wasu makusantansu kamar Janar Abacha. Yanzu Almustapha yana nan, ba mamaki a ya fitar da wani abu, amma da zai fi kyau a ce Abacha ne ya rubuta ya ajiye ko kuma ya rubuta ma ya wallafa.
Dr. Kabiru Sufi kenan, masanin siyasa a Najeriya. Tun da wannan lamari yana da alaƙa da harkar tsaro cikin yunkurin da ƙasashen Afirka ke yi don tabbatar da samar da tsaro a iyakokin ƙasar nan, a iya cewar matakan da suke ɗauka wani mizani ne da ke nuna an ɗau hanyar samun nasara ɗoɗar.
Wannan ta sanya ƙungiyar 'yan majalisu da ke kula da tsaro da bayanan sirri ta duniya PISF ta naɗa tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a matsayin daraktan hulɗa da 'yan majalisar Afirka kuma mamba a kwamitin zartarwa na ƙungiyar. Naɗin nasa na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar na duniya ɗan majalisar Amurka Robert Pittenger ya sanya wa hannu a ranar 4 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Sanarwar ta ƙara cewar jajircewa da kuma ƙwarewarsa wajen bunƙasa harkokin tsaro a faɗin duniya ya sanya ya zama mafi cancanta a wannan mukami da aka bashi. Sha'aban Sharaɗa zai mayar da hankali wajen inganta hulɗa da haɗin gwiwa tsakanin shugabannin majalisun Afirka don tunkarar matsalolin tsaro da gudanarwa, haɗi da kawo ƙarin 'yan majalisa da jami'an tsaro da masu tsara manufofi daga Afirka a cikin tarukan ƙungiyar. Mun karɓi bakuncin Iliyasu Ashana Koki, ya ce an ɗora ƙwarya akan birminta.
Shi yasa ake so kullum ɗan siyasa zai siyasa ya zauna da al'ummarsa lafiya. Yanzu ga abin da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya samu, ya samu darakta a hukuma ta tsaro ta duniya ta 'yan majalisu. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce a gare shi da mu kanmu da muke goya masa baya. Al'ummar jihar Kano, ku nutsu, su waye za su taimake ku? Ana so a inganta tsaro ma a duniya gaba ɗaya. To Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya san harkar tsaro, shi yasa aka ɗauka aka ba shi wannan mukami ba don komai ba saboda irin alheran da ya rinka kawo a ƙasar nan da ma na jihar Kano.
Amma honorable, me yasa ba za a jira a ga kamun ludayin ba nan gaba sai a ce dai kwalliyar za ta iya biyan kuɗin sabulu?
To fara za a sha, Malam Aminu, ai makamun ludan Sha'aban ai kowa ya gani a jihar Kano. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, Allah mun tuba Malam Aminu, zuwa zan ina cika kada zance, ai ya zama muka shiru al'umma su gane cewa waye Sha'aban. Gashi duniya ce ma take son Sha'aban, ba ma a jihar sa ba. Irin abin da ake nema kenan, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya samu mukami a ƙasashen duniya. To yanzu gida ma muna so ya dawo domin me mu muka san me za a tsaye da Sha'aban nan gaba. Yanzu ba za mu fara cewa ya fito takara ba tukuna saboda nauyin da yake kansa. An ɗauko ma wani nauyi wanda al'ummar jihar Kano ya kamata su fara bashi wannan nauyin da ƙasar nan, amma yau duniya ce ta ɗauke shi. Wannan ya ishi 'yan siyasar mu, ya zama izina ga 'yan siyasar Najeriya. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, kakka manta ba, shine wanda ya ɗauki sama da mutum 100 feje ya kai su suka yi digiri, domin me wannan digirin in suka je suka yi aka rage zaman banza, suka samu aikin yi, an fi samu abin da ake nema shi kansa a harkar tsaro.
Ilyasu Ashana Koki kenan, guda daga cikin hadimai a gidan siyasar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kenan, tsohon shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Wakilan wannan ƙasa. Gefe guda ma dai kan tsaron, babban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya ce sojin Najeriya za su yi farautar ɗan bindigan nan Bello Turji da hukumomin ƙasar nan ke nema ruwa a jallo. Babban hafsan ya bayyana haka ne a birnin Gusau da ke jihar Zamfara a lokacin da yake ganawa da manema labarai a hedikwatar shirin sojojin Najeriya da aka yi wa lakabi da Fansar Yamma, inda ya ce nan ba da daɗewa ba Turji zai zama labari. Oloyede iya kuma bayyana wasu nasarori da sojojin suka samu, inda ya ƙara da cewar dakarun ƙasar sun kashe manyan jagororin 'yan bindigar a cikin watannin da suka gabata. Wannan ta sanya mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai Malam Abdulaziz Abdulaziz ya bayyana irin yadda gwamnatin ke ƙarfafa ɓangaren tsaro wanda yake da alaƙa da harkar noma da ya zo ga tsarin sauƙin kayan abinci a Najeriya.
Wato in ka duba yanayin kasafin kuɗin nan, an tsara shi ta yadda abubuwa masu muhimmanci ga al'umma su ne suka ɗauki babban kaso, kuma kaso mai tsokar gaske. Misali, maganar tsaro, musamman a arewacin Najeriya, ya san cewa jiya ta fi yawa a maganar tsaro. Daidai misali, ba a ce an kawo ƙarshen matsalar ba, amma dai an samu ci gaba matuƙa da gaske wajen raguwar harkokin ta'addanci. Yanzu zai wahala ka ji cewa ana jimawa ba ka ji labarin wai 'yan ta'adda sun yi gungu a mashina sun ko a babura sun bar nan gari, sun yi tafiyar kilomita 10, 20, sun je sun yi ta'addanci sun koma ba tare da wani response ba. In fact, ba ma sa samun halin irin wannan a wurare da dama. Akwai inda har yanzu akwai matsalar wanda kuma ba a daina aiki akai ba, ko yanzu kowa ya sani ana ayyuka akai. So ana sa a ƙara ci gaba da wannan domin samar da tsaro shine kusan rabin matsalolin da muke fuskanta. Shi yasa gwamnati take mai da hankali akan wannan. Alaƙa da wannan maganar abinci, wanda shi ma idan babu tsaro, mun sani shekara da shekarun baya da suka wuce manoma da dama ba sa iya zuwa gonakinsu. So yanzu alhamdulillahi, kamar yadda aka gani a Damunar bara kusan wurare da dama da aka shekara 2, 3 har 10 ma wasu ba a noma ba, bana ko bara kenan an koma noma, kuma bana ma insha Allah za a yi. So gwamnati tana son ta ƙarfafi manoma, shi yasa fannin aikin gona ya ƙara samun wato tagomashi sosai. Ana so a ƙarfafa manoma ya zama na cewa mun noma da duk wannan kukan da ake na tsada, babban abin da yake kare tsada ko kuma babban abin da ke kawo tsada ƙarancin kaya. Idan kaya babu su a kasuwa dole su yi tsada. To amma alhamdulillah na sani yanzu ko ina labarin mai daɗi shine kayan abinci suna ta sauka, farashin kayan abinci, duk da cewa in muka kwatanta da bara yanzu kayan abincin ma ba sa taɓuwa, kusan kowa har da mai halin ma kowa yana tsitsi saboda yadda farashin ya kai, kamar ma azumin nan za a shige shi da ba za wasu mutane ba za su iya ganin azumin nan lafiya a fice shi ba. To amma alhamdulillah yanzu bana farashi ya ƙasa da na bara.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yada labarai. Don nan kuma mu shiga wasu al'amuran siyasar kai tsaye, za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, inda Comrade Usman Muhammad Gama, Darakta Janar na ƙungiyar nazarin siyasar duniya, ya ce irin ayyukan da wakilinsu na tarayya ke yi ya zama wajibi su jinjina masa.
A madadin shugabancin wannan ƙungiya da shugabannin ƙungiyoyin rajin kare demokuraɗiyya da wanda suke so a yi wa kowa adalci, wato Justice for All, muna yabawa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa, wato Right Honorable Hassan Shehu Usaini, wanda aka fi da People's Choice, wato zaɓin al'umma, yanda ya tashi a majalisa ya yi magana akan doka harajin nan, ya ƙara fito da illoli da wahalhalu da za a ƙara laftawa jama'a, sannan kuma ya nisanta kansa to da wannan doka. Wannan ƙudiri, memba, ba naka ba ne, ba na ƙaramar hukumar Nasarawa ba ne ko jihar Kano ko arewacin Najeriya. A duk wani wanda yake son a yi gaskiya da adalci, wannan ƙudurin nasa ne, kuma to yana goyon bayansa. Kaga za mu iya cewa ka zama wakilin al'umma na gari, kuma ka yi wannan ne a gaban 'yan majalisa da sanatoci wanda yake ga su nan birjik, amma saboda tsabar munafinci da rashin kishi, ɗan karen tsoro da kwaɗayi suka kasa magana. Kai ka tashi to ka jan aiki. Muna yi maka addu'ar taimakon Allah da kariyarsa a kowane mataki, sannan muna yi maka addu'ar Allah ya baka ikon tsayawa akan kafafunka ka ci gaba da yaƙi da zalunci to da azalumai. Mun san yaƙi da zalunci da azalumai abu ne mai wuya gaske, to amma in dai ka tsaya Allah zai taimake ka, kuma al'umma na gari muna goyon bayan ka 100%. Sannan da ƙarshe, al'ummar mazaɓar Gama da Ƙaura Goje, memba, suna kiran ka da ka zo ka ƙarasa aikin wata hanya wadda tsohon ɗan majalisa ya soma, amma an yi watsi da hanyar nan kusan shekara 2 kenan. Wannan hanya ta tashi ne daga titin Audu Utai daidai yan Dissa kwana Hamdala, ta bi ta bayan makarantar Gama Tudu, ta bi ta gaban makarantar Suntulma, ta shiga maza Ƙaura Goje, ta haɗe da gidan ruwa, sannan daga ƙarshe ta haɗe da ainihin titin Airport. Muna kira ga mai girma memba da daga cikin ɗimbin ayyukan alkhairin da kake yi, muna roƙonka cewa za a zo a waiwayi wannan hanya domin a fitar da jaki daga duma na wannan mazaɓu guda biyu.
Malam Usman Muhammad Gama kenan daga yankin karamar hukumar Nasarawa. Kamar yadda kuka ji a shirinmu da ya gabata, ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ta kai ziyara ga mataimakin shugaban karamar hukumar Warawa, Honorable Ibrahim Abdul Madari, inda ya kaddamar da ƙungiyar don fara gudanar da aiki. Ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Honorable Biliya Gogel sun bayyana za su mai da hankali ne wajen bayyana wa al'ummar yankin ƙaramar hukumar Warawa da jihar Kano irin ayyukan da jam'iyyar NNPP take yi, a wani mataki kenan na sauke nauyin da al'umma suka ɗora mata. A wajen wancan taro mun jiyo jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar Abdullahi Umar Gaddima na waɗannan kalamai.
Domin fito da manufofi na wannan ƙungiya tamu NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, domin yadda take fitowa da ayyukan wannan gwamnati tamu mai albarka. Girma bayis, zuwa da muka yi, irin gudunmawa da kake bayarwa a wannan tafiya da yadda kake fama da 'yan gwagwarmaya da wannan ma banda yake ba ɗan gwagwarmaya ba ma, a lungu da saƙo idan ka ji wani abu nasa na wata hidima ko rashin lafiya, kana iya bakin ƙoƙarin ka ka tallafa masa. Kana ba da ƙoƙari sosai a ɓangaren matasa. Tunda muke a Wara ba a taɓa fitowa da wannan ƙungiya ta 'yan rediyo ba, kamar yadda mai girma ciyaman yake faɗa. Dalilin da ya sa mu a nan ba za mu ƙara yadda da wani ɓangare ko daga wani guri wani ya zo ya ringa magana da yawunmu, wannan ba ɗan local government ɗin nan ba, ya zo ya ringa karewa mu nan, mu ne haifaffun nan ne.
Kuma ciyaman, sakatare, bayis, duka 'yan Warawa ne. To saboda haka duka aikace aikacen da suka yi na alkhairi, mu 'yan Warawa mu za mu fito mu faɗa, akasin haka ma mu za mu fito mu faɗa. Dan ba za mu ƙara yadda wani daga wani gurin ya zo ya ringa faɗar me aka yi a Warawa bayan shi ba ɗan Warawa ba ne, bai san kuma me Warawar halin da take a ciki ba.
Honorable Abdullahi Umar Gaddima kenan, jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar NNPP Kwankwasiyya Media Forum Abba Gida Gida. Sai da kuma mun karɓi bakuncin Comrade Saminu Alhassan Unguwar Dabai, DG Murtala Garo Foundation, da ya ce a yanzu haka gwanin nasa duk da ba shi da mukami a gwamnatin tarayya, amma yadda yake jibantar lamuran al'ummar jam'iyyar APC tamkar wanda yake da wani mukami a hannunsa.
Murtala Sule Garo, babu mukami a hannunka yanzu haka, amma dukkanin abin alkhairin da kake yi mana, musamman mu 'ya'yan gidanka, wallahi ko guda ɗaya bamu ga sauyi ba. Ban taɓa zuwa da buƙata wajen Murtala Sule Garo har yanzu wacce ta shafi al'umma Murtala Sule Garo ya kasa mun ba. Da wannan nake yaba maka kuma nake gode maka bisa wannan jajircewa da kuma haƙuri da kake yi a daidai wannan lokaci, kuma ka ci gaba da taimakon al'umma. Don haka muke ƙara tuni ga gwamnatin tarayya, ya kamata Murtala Sule Garo ya zama na cewar yana da mukami a yanzu haka, domin ni a jihar Kano bana kallon akwai wani mutum da ba arzikin Murtala Sule Garo yake ci a jam'iyyar APC ba. Murtala Sule Garo nan wallahi mukaminsa guda ɗaya ya fi dukkanin mukaman da suke a jihar Kano amfani, ya fi su kuma muhimmanci. Da wannan nake amfani da wannan dama nake yaba wa Alhaji Jafar Dan Maliki, dan amanar Murtala Sule Garo, Ubangiji Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Nake yaba wa Odili na Murtala Sule Garo Nafi'u, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Nake yaba wa Alhaji Kabiru Garo, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. A ƙarshe Murtala Sule Garo ya ce a yi albishir ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi na jihar Kano, kamar yadda aka saba duk shekara azumin watan Ramadana idan ya zo ana ba da kayan abinci kyauta da kuma sutura kyauta ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Wannan shekarar ma Murtala Sule Garo ya ce a yi muku albishir, insha Allah rabbi za a gabatar da wannan uzuri kamar yadda aka saba kowace shekara.
Comrade Saminu Alhassan Unguwar Dabai kenan, DG Murtala Garo Foundation na jam'iyyar APC. Idan muka leƙa siyasar jam'iyyar NNPP, matasa irin su Yusuf Suleiman Bosho ne ke martani ga yadda ya ce labari ya ishe su tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauka a jihar Kano, inda ya ce irin ayyukan da gwamna Abba ya yi sun zamar masa darasi.
Na yi mamaki, mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ai ka shigo jihar Kano amma za ka bar jihar Kano da bakin ciki, domin yau mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya gyara jihar Kano, aikin da baka yi ba a shekara 8 yau Allah ya kawo usul dan Kwankwasiya ya zo yana aikata aikatan alkhairi. Duk da dai na ta jarida ta sa ka kana inkirarin da kana gwamna jihar Kano da tuni jihar Kano ta faka. To me za ta faka? Ai jihar Kano da kai ne gwamna da tuni ka mai da baya, domin a shekara 8 ba abin da ko jihar Kano ka mai jihar Kano baya, amma yau Allah ya taimake mu, jihar Kano ta zo hannun ɗaya kishinta, ta zo hannun ɗan asalin jihar Kano, ta zo hannun basarake, ta zo hannun wanda ya san aiki, domin yau jihar Kano ko makin jihar Kano sai ya tabbatar da mai girma gwamnan jihar Kano ka gama aiki a jihar Kano.
Amma na ji ka ce ya shigo cikin jihar Kano zai fita da bakin ciki, shi ya gaya maka da bakin ciki zai
To ai magoya bayan su ne gashi nan jira tana haɗa su suna inkirarin cewa wai ka zo kana tunanin jihar Kano in Kano gwamna, yau jihar Kano mai girma gwamnan jihar Kano duk abubuwan alkhairi duk inda ka sani mai girma jihar Kano ya zarce shi musamman.
Amma baka tunanin yana ganin abubuwan da ya ne kuma ya zo ya tarar wanda abin da ya ɗauko ma kwata-kwatan shi wanda ya a baya ba a yi shi ba yanzu?
To me ya ɗauko yayi? Kowa ya sani a jihar Kano a shekara 8 kun lalata jihar Kano, kun mai jihar Kano baya, musamman in ka ɗauko harkar ilimi, mai girma gwamnan jihar Kano a cikin shekara 2 an kai ɗalibai face bat ga sakan bas za a kai asibiti kyauta, za a shayu kyauta, za a baki magani. Idan ka ɗauko yan jam'iyya a cikin set 36 kai ka fi kowane gwamna kyauta yan jam'iyya. Harkar tsaro, saɓanin tsohuwar gwamnati ƙwace ake, duk inda kika zaga fitilu ne, ana ayyukan 5 kilomita.
A gabar da Yusuf Suleiman Bosho ke wannan batu, an san yadda a kwanakin nan ake ci gaba da tankiyar baka tsakanin ahalin Kwankwasiya da kuma ayarin masu kare shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas. Tun bayan wasu kalamai da ya yi wanda ta kai ga gurfanar da shi a gaban kuliya sakamakon ɓatanci da ake zargin yayi wa gwamnan Kano. Cikin wata tattaunawa da na yi da shugaban NNPP mai alamar littafi Honorable Hashim Dungurawa, ya ce batan basira ne ke saka Abdullahi Abbas ke irin waɗancan kalamai.
A 2023 a jihar Kano, ai major one guda uku ne: akwai APC, akwai PDP, akwai NNPP.
Jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 15,000 saboda tsinuwa da la'anta da fushi da jagoran Kwankwaso ya mata. Yanzu wannan APC, karo na ɗaya an dagargaje shi, karo na uku an make shi, karo na biyu an make shi, na uku ma Alhaji kaji labarinsa. Daga wannan karan ma aka sake zaɓen 2027, in ka sake jin sunan Abdullahi a rediyo ba a harkar 'yan Zaɓi Sonka ba, ka tsine mu albarka. In dai a siyasa ne, sai dai a harkar 'yan Zaɓi Sonka. Mutumin da baka da ƙwaƙwalwa, baka da basira, ƙwaƙwalwarka ta buga, wannan zancen baka iya sa a lokacin zaɓe, sai ka je an gama bubuwa ka da ƙasa saboda rashin kunya, ka fito gidan rediyo kana zance. Yanzu Abdullahi yana da kunya, mutumin da aka jibga ka da ƙasa a kwatinka, amma zaɓar ka, lokacin gama ɗinka, jiha ka, zone ɗinka, aka zunduma ka da ƙasa. Alaji ka zo, sanatansa NNPP ne, rep ɗinsa NNPP ne, state assembly ɗinsa NNPP ne, chairman ɗinsa NNPP ne, kansilan mazaɓarsa NNPP ce. Yanzu mun da rashin kunya ma da rashin ta ido da waɗanda suka haɗu da fushin iyaye, wa zai iya zuwa tala, wa zai iya zuwa wani Abdullahi? Mutumin da Alaji abun kunya ta ko ta ina, kana shugaban jam'iyya an kada kai akwatinka, kana shugaban jam'iyya an kada kai a mazaɓa, kana shugaban jam'iyya an kada kai a local government ɗin, kana shugaban jam'iyya an kada kai a federal constituency ɗinka, kana shugaban jam'iyya an kada kai a sojoji ɗinka, kana shugaban jam'iyya gwamnan ka ba naka ba ne.
Honorable Hashim Suleiman Dungurawa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP mai alamar littafi, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.